Dunkawa, kamar yadda na ji mai unguwar Dunkawa ya yi wasu kalamai masu ban sha'awa cewa insha Allah ta'ala a shirye suke, ba za su rubuta ƙuri'a ta ratse ba. To insha Allah ta'ala haka muke fatan gani. Jama'ar Dunkawa, ina godiya matuƙar gaske gare ku, duk da dai lokacin da muka shirya zuwa ba a ranar muka samu halartar wannan gari ba. Amma duk da haka nan ina gode muku ƙwarai da gaske, kuma ina fata Allah ya saukar da albarka a wannan gari. Na sha faɗa, to a yau ina son sake maimaitawa cewa kowace rumfa a samu mutum 10 waɗanda za su kasance mutum biyar shugabanni ne na wannan rumfai, mutum biyu su zama wakilai ne na mata, mutum uku kuma su zama wakilai na matasa. Kar ku manta da wannan magana tawa da tawa. Da wannan shi ne a samu wannan wakilai ya zama kowace rumfa na zo na san wasu matsalolinta don kada in tafi a ce ko da wani abu ban samu ne wannan rumfan ba. Amma in ba a zo aka same ni ba, aka ce mu ga matsalar wannan rumfa, ba zan iya sani ba. Wata rumfa sai ta samu abu bakwai, kaga wata rumfa ba ta samu kuɗi ba. To amma in akwai haka nan za a yi adalci. A kowace rumfa ta kawo matsalolin sai mu diba mu gani da wani da wani muka yi, da wani da wani wanda ba a yi mata komi ba. To insha Allah ta'ala ƙarƙashin jagorancin wannan kwamiti na CDP da girma gwamna ya kirkira, ina so su yi aiki tare domin mu kawo adalci ga kowace rumfa a cikin ƙaramin hukumar Charanchi baki ɗaya.
Ko za a baran baran muna nan ashirin barau. Gaba gadi ne tafiyar mu, sautin ta karau karau. Jam'iyyar Baba Banna ta zo da adan garau. Kuma su sumurgudi an bita da maguɗe kura ta ku yi tangaɗi. Tsire aka wa.
Ruhuna namu na Yana da Gora ce ko? Da Gora ce ta zo nan. Ni ban yi abin mamakin ganin mutanen da suka taru a wannan wuri ba. Musamman matasa da mata. Domin wannan shi ne ke nuna irin godiya da kuma gamsuwa da suka yi ga Ubangiji ta hanyar irin abubuwan alkhairan da 'ya'yan wannan ƙaramar hukuma ke shukawa a jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya. Idan ba zan ku manta ba, aiki na nan, nan garin Yana nan ne tushen aikin da za a yi doguwar hanyar da ba a taɓa yin ta ba a ƙaramar hukumar Charanchi. Wadda mai girma gwamnan Katsina, ɗan wannan ƙaramar hukuma, ɗan wannan gari na Yana, ɗan wannan ruwa ta da Gora ya assasa domin bunƙasa rayuwar mutanenmu na karkara da kuma kasuwanci da ci gaban al'umma. Kun ga wannan ba ƙaramin abun godiya ba ne idan nan kaɗai aka tsaya. Mutanen Yana, muna iya zuwa kamfen mu wuce mu ɗaga muku hannu mu ce sai mun dawo. Saboda mun san duk inda muka je neman alfarmar ku ce za mu je. Muna godiya da irin wannan karamci naku, ko muna ƙara kira gare ku cewa wannan zaɓe da za a yi, to kowace rumfa ya kamata ta dage ta ba mara kunya. Domin Najeriya gaba ɗaya, satellite ɗin siyasar ƙasa gaba ɗaya ta hasko Katsina. Yanayin yadda muka hito muka yi zaɓenmu, yanayin mutuncinmu a siyasar Najeriya. Mu dage mu hito ranar zaɓe kamar ba mu taɓa yin zaɓe ba, kamar ranar ne zaɓenmu na farko, domin mu kaɗa ƙuri'a cikin aminci da mutunci da mutuntawa. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Da adan garau kuma su sumurgudi an bita da maguɗe kura ta ku yi tangaɗi. Tsire aka wa maɗi tsaki sai da.
To alhamdulillahi, magana ta bata wuce guda biyu ba. Farko, in yi kira ga duk wanda ya sani kuma ya san cewa mun yi tafiya da shi cikin jam'iyyar PDP, Wanda na san cewa wannan garin mun tako shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, cewa su taho mu haɗa hannu da su cikin wannan jam'iyya tamu ta APC mai albarka. A dukkan mu yan ƙaramar hukumar Charanchi, yin APC wurin mu kamar ya zama wajibi, ba ma kama wajibi, domin dama ce Allah ya kawo mu, wanda ya kawo gwamna jajirtacce kuma malamin mu, babanmu, Mubarak Katsina, Malam ɗan kuma Maraɗa PhD CON a wannan ƙaramin hukuma ta mutu Charanchi. To ina ganin cewa duk mai yin wata adawa kamata ya ajiye ta, a haɗa hannu da shi domin a ciyar da wannan ƙaramar hukuma gaba, domin duka abin nan dai dama don ci gaba ake yi. To ina ganin ko duk wani wanda yake yana neman wani ci gaba, sai Allah ya kawo gwamna a ƙaramar hukumar shi, to kamata ya haɗa hannu da wannan tafiya domin ya ga cewa an ci gaba da samun ci gaba a wannan ƙaramar hukuma da jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya. To muna godiya ƙwarai da gaske da irin wannan tarba da aka yi mana wannan rumfa ta Burtu. Wannan ba bakon abu ba ne gare ku, domin mutane ne masu karamci da mutunci da girmama mutane. So muna fatan yadda muka zo wannan wuri lafiya, Allah sa kowa kuma gidan shi lafiya.
Faɗi tsaki sai da matankaɗi, bikin bana da abun kaɗi da daula da farin kuɗi.
APC